Yanzu mun taho goman ƙarshe na Ramadan, to kuma ana zuwa salloli na tahajjud. To tambayar ta da take yi shine, zai yiwu tunda ita tana al'ada, mun san mace mai al'ada ba ta sallah, to zai yiwu ita ta fito gurin tahajjud din ta zauna ana sallah ita tana wuridi? In ta yi hakan kuma tana ga za ta iya kuma tana so ta yi, babu laifi. Kun san iya zama kusa da masu ibada, iya zama kusa da masu ibada ko shiru ta yi, za ta samu wani gara ɓasa ta Allah da yake rabawa ta amsa addu'a. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna lillahi ta'ala mala'ikatun tawafuna fil ard yaltamisuna ahla zikr. Wato manzon Allah ya ce Allah yana da mala'iku da suke kewayawa a doron ƙasa, su suna neman ina ne jama'a suka haɗu suka zauna suke ambatan Allah. Manzon Allah ya ce idan suka samu wannan gurin sai su yi shela a ‘yan uwansu mala'iku, ku zo ga wani guri mun samu inda ake zikirin Allah. Idan suka zo suka zauna suka saurari abin da mutane suke, sai su tashi su je su faɗa wa Allah. Sai Allah ya ce me suke roƙo na buƙatar su? Sai su ce ya Allah suna roƙonka kaza. Sai Allah ya ce to na ba su, na musu alƙawarin ba su. Ya Allah, sai Allah ya ce to me suke neman tsari? Sai Allah ya ce, sai su ce wa Allah suna neman tsari a da kaza. Sai Allah ya ce to na tsare su. To wani mala'ika sai ya ce ya Allah akwai wane yana zaune a gefe, shi baya cikin masu zikirin. Shi ma ne ga ana addu'a yaro ya faɗi wata buƙatarsa, ya ce ka biya masa. Allah sai ya ce humul qaumi la yashqa jalisu. Wa'annan mutanen ai duk wanda ya zauna da su baya rashin arziki, shi ma za mu biya mar buƙatarsa ko da bai yi wannan ambatan Allah ba yana gefe. Kun ga wato kenan zama kusa da masu ibada yana ja Allah ya amsa addu'ar ka, ballantana ita ma za ta yi ta wuridi, ai kun ga ta yi na filfilinta gwargwadon abin da Allah zai so ta yi. Wannan shine wallahu a'lam.